Madarasatul Irshadus Sibyan Lidarasatul Islamiyya wa Tahfizul Qur'an da ke unguwar Darmanawa a unguwar Yamma da ke a birnin Kano ta yi bikin yaye ɗalibai karo na biyar. Bikin dai da ya gudana a harabar makarantar firamare ta unguwar Darmanawa ya samu halartar iyaye da masu ruwa da tsaki da malamai da kuma masu hannu da shuni a wajen. Haka kuma bikin ya samu halartar iyaye masu rauna na gargajiya. Bikin na karo na biyar ya samu yayewar ɗalibai mata guda 50, maza guda biyar, sai kuma matan aure guda biyar, wanda ɗalibai 60 daidai ne suka yi saukar Alƙur'ani a bana. Bikin da 'yan uwa da abokan arziki suka yi a cike da farin ciki da annashuwa da murna, sun taya junansu murna, an kuma yi darasi, an kuma raba alluna da kuma ƙur'anai kyauta da aka ba wa ɗaliban. Da suke jawabi daban-daban a gun taron, Karibul Bani Bala Kasim shi ya wakilci mataimakin 'yan sanda na ƙasa AIG Mu'azu, inda kuma ya miƙa saƙonsa ga mahalarta taron da kuma ɗalibai, ya kuma umarce su da su kasance masu yin amfani da abin da suka karanta.
Mataimakin shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya ya umarce ni da na wakilce shi a wannan waje sakamakon wani abu na gaggawa da ya bujiro masa, wanda akan wannan saukar ya zo Kano shekaran jiya, amma yanayi na aiki ya sa dole jiya ya koma. To ya bani umarni na wakilce shi a wannan waje tare da saƙonni guda uku. Na farko, yana yi wa yara wayannan hafizai ko wayannan da suka sauka karatun Alƙur'ani suka yi sauka, yana musu fatan alkhairi da kuma yin addu'a gare su, Allah ya sa su amfana, su amfana abin da suka karanta, su kuma amfanar da al'umma baki ɗaya. Na biyu kuma a gurguje saƙon shi ne yana kira ga iyaye waɗanda suke da 'ya'ya a wannan makaranta cewa akwai buƙatu abubuwa da yawa waɗanda labarai sun zo masa na matsaloli da makaranta take fama da shi. Saboda haka yana kira ga iyaye, ga masu dama a society, da a shigo a taimakawa wannan makaranta domin ci gaba da yaɗa ilimin addinin Musulunci da kuma tarbiyya a wannan unguwa tamu. Sako na ƙarshe kuma shine, kamar yadda ake yin wannan makaranta ba ta da cikakken waje, makaranta ginanniya, ana yi ne a sauran ƙofar gidajen mutane da sauran cikin unguwa, ta karkasu waje da yawa, wanda hakan yana ba da matuƙar wahala wajen controlling ɗin yara, saboda ba a waje ɗaya suke a killace ba. Saboda haka mai girma AIG ya yi alkawari, ya ba da dama cewa kamar yadda ya ce makaranta tana da fili da take da shi, saboda haka ya ba da dama daga nan zuwa ko a tashi ko zuwa washe gari a zo da estimate na abin da za a kewaye wannan wajen, za a kewaye shi insha Allah, tare da ɗaukar nauyi ajujuwa guda huɗu, insha Allah za a fara da su. Muna fata Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya. Sannan kuma akwai kalanda a ƙaddamar, za mu sai guda ɗaya don an ƙaddamar, za mu siya ₦200,000 insha Allah.
Malam Shamsu Bala shi ne ya wakilci Dr. Yusuf Ya'u Gambo, ya kuma yi jawabi a gun taron tare da miƙa saƙon da ya zo da shi daga Dr. Yusuf Ya'u Gambo.
Saƙon shi ne kamar haka. A na farko, ya yi addu'a ga waɗannan yara da suka samu albarka ta yin wannan sauka na Alƙur'ani mai girma. Yana addu'ar Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki, Allah Ubangiji kuma ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Sannan wannan makaranta ya yi addu'a Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta, dukkan matsalolin da take ciki ya ce suna zuwa gare shi, kuma insha Allah yana nan yana ƙoƙari. In Allah ya so ya yarda, nan da ɗan lokaci kaɗan za a saurare shi. Sannan abu na ƙarshe shine game da ƙaddamar da wannan kalanda da aka yi.
Mai girma Dr. Yusuf Ya'u Gambo ya umarce ni da in fanshi wannan kalanda akan kuɗi ₦50,000.
Jim kaɗan bayan kammala taron yaye ɗaliban, Malam Karibul Bani Bala Kasim da ya wakilci AIG Mu'azu ya ƙara wa manema labarai haske dangane da wakilcin da ya yi.
Abin da muke kira ga ita hukumar makaranta shi ta inganta harkar koyo da koyarwa a wannan makaranta, shine na samar da discipline da kuma welfare ga su malaman da suke ba da wannan gudunmawa, wanda dai ba biyan su za a yi ba, amma dai a yi abin da za a dinga kyautata musu, wanda insha Allah za su yi himma wajen ba wa 'ya'yanmu tarbiyya da ilimi na gari. Ita kuma su kuma hukumar iyaye da a yi ƙoƙari a sauke nauyin wannan nauyin da yake kansu na biyan kuɗin makaranta, da wannan kuɗin makaranta da shi ake iya biya, ake biyan malamai albashi.
Malam Rabiu Ibrahim Abubakar shine darakta mai kula da shiyar ilimi ta Tarauni, ya tofa albarkacin bakinsa dangane da taron da ya halarta.
Babu abin da za mu ce sai mu gode wa Allah. Ba mu da wata kalma da za mu iya gaya wa Allah yi mu godiya akan wannan ni'ima, domin a harka ta ilimi, Sayyidina Ali yana faɗa cewar idan mutum ya san da ni harfi na ilimi guda ɗaya na ilimi, to na zama bawansa, in ya so ya sai da ni, in ya so ya ‘yantar da ni, in ya so kuma ya bautar da ni. Saboda haka a dai aka ce yara yau sun sauke Alƙur'ani, sai dai mu addu'ar da malaman da su iyayensu, Allah ya saka ya musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Wannan makaranta Allah ya ƙara bunƙasa ta.
Malam Shamsu Bala shine dai ya wakilci Dr. Yusuf Ya'u Gambo, ya ƙara jaddada manufar wanda ya wakilta domin inganta harkokin ilimi a yankin ƙaramar hukumar Tarauni da kuma jihar Kano baki ɗaya. Ya ce wannan abin a yabawa wannan makaranta ne, domin kuwa sun yi abin ƙoƙari tare da ƙoƙarin tallafawa harkokin ilimi a duk inda suka tsinci kansu. Ya yabawa shugaban makarantar.
Gashi na zama ɗaya daga cikin wakilai na mai gidana wanda na zo don shaida wannan rana mai ɗimbin tarihi. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki, na yi jin na nuna a na ji farin ciki a raina kuma na ji daɗi. Kuma ina addu'ar Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan sauka ta.
Malam Manir Bello shine shugaban makaranta, ya yi jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, ya tabbatar da cewar al'amarin fa sai godiya. Ya gode wa Allah, ya kuma gode wa mahalarta taron tare da iyaye.
Wanda suka yi sauka a yau, muna da ɗalibai 54 waɗanda suka sauke Alƙur'ani a cikin wannan rana mai albarka.
Maza nawa, mata?
Maza guda biyar, sai mata guda 49.
To akwai masu hadda ne ko dai masu biye ne?
Eh, karatun biye ne gabaki ɗaya.
Akwai burin hadda ne?
Insha Allah muna sa ran za su dawo, za a ci gaba da ɗorawa daga inda aka tsaya, kuma da izinin Allah za a samu abin da ake so.
Malam Manir Bello ya yi kira da iyaye da kuma masu hannu da shuni da su shigo domin tafiya a gudu tare a tsira tare don bunƙasa harkokin ilimi.
Ƙoƙari mu ci gaba da taimakawa wajen ciyar da harka ta addinin Musulunci gaba, musamman wajen samar da guraren da za a ke yin karatuttuka na Alƙur'ani. Musamman ƙalubalen da muka yi ta fuskanta mu shine na rashin muhalli na dindindin.
Daga cikin manyan baƙin da suka halarci taron akwai shugaban makarantar sakandare ta unguwar Gano, Malam Auwal Yalwa, da kuma babban darakta mai kula da shiyar ilimi ta Tarauni da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.
به فقد اهتدوا.